Abubakar Rano, su sani uwa inda ba su da ba su bane. Allah ya kawo su yanzu suka zama su. To gobe tarihi zai sake shafe su uwa inda ya shafe waɗancan. Amma tarihin muna so su bar tarihi mai kyau. Magana ta ilimi, ya kamata su san cewa rigimar nan ta maganar bukatunsu tun lokacin Babangida take. To amma abin da nake tunani, ban sani ba ko ba haka suke tunani ba. Ya kamata idan suna da buƙata kashi 100, idan an biya musu kashi 30, ya kamata su yi haƙuri a sake ɗaukan alƙawari na wani lokaci. Ba don wani abu ba, su amana ne Allah ya ba su 'ya'yan talakawa a hannunsu. Kuma na tabbata cewa Allah zai tambaye su wannan amana. Kar su ɗauka kawai don biyan buƙatar su, a'a kaza da sauransu, su dage akan haka, ba su yi wa 'ya'yan talakawa adalci ba. Yawancinsu, ban ce duka ba, 'ya'yansu ba sa karatu a nan ƙasar, karatu suke a waje. To amma sai ka ɗauka a ina suke samo musu scholarship ɗin? A ƙarƙashin gwamnatin dai tarayya suke samo musu scholarship ko a ƙarƙashin gwamnatin jiha, amma ba a aljihunsu ba. To ya kamata su san cewa akwai 'ya'yan talakawan da ba su da yanda za su samu scholarship ɗin. Amma darajar wannan ƙungiya, darajar suna lakcarori ake biya musu wannan buƙata. To don me su ba za su kula da matsalolin 'ya'yan talakawa ba? Ya kamata uwa inda kake cewa akan barin halak don kunya, to wannan ba halak ɗin za a bari ba don kunya, halak ɗin ake so a jaddada. Nauyi ne da Allah ya ba su a kansu. Kuma dan sun samu dama, kada su ɗauka daman nan fa ba za ta ƙare ba. Wallahi ƙararriya ce, watan wata rana su ma alfarma za su nema. Haka duniya take. Yanzu suna kai ne suke inda suka ga dama.
Amma ba ka ganin bakin ita mahukunta?
Ni ba na ganin baikin mu, watan ina ganin baikin waɗanda suke da mulki, su ma ina ganin baikin su. Saboda ya kamata a ce ai sun zauna, idan ƙasar ce a gabansu, da su da masu mulkin ya kamata su samu su daidaita. Idan taimakon 'ya'yan talakawa ne a tare da su, ya kamata da su da masu mulkin su ji tausayin 'ya'yan talakawa. Amma da su masu mulkin da su kansu 'ya'yansu ba sa karatu a ƙasar nan. In kuma suna karatu, akwai private school da take nan kowace university.
Jami'o'i masu zaman kansu.
Jami'o'i masu zaman kansu da waɗanda ma ba sa zaman kan nasu na gwamnati. Wallahi idan ana biyan ₦100,000, su abin da suke biya 25,000. Duk lecturer wannan ike ya san abin da yake zai ce abin da na faɗa gaskiya ne. Ai akwai makarantu a nan da yawa private a cikin Bayero ɗin. To wallahi abin da ake suke biya baya huce 25% abin da ake
Na abin da ɗan talaka gama gari zai biya.
Na abin da gama gari zai biya. Idan gama gari zai biya ₦100,000, su 25,000 ake cajar 'ya'yansu. Kuma suna nan suna karatun a private ɗin. To don me za su bari 'ya'yan talakawa su shiga ragaita? Ba daidai ba ne. Ya kamata su sake shawara.
Wata 7, kwamanda.
Wata 7. Kuma ni a kullum abin da ban yarda da shi ba, ko da ina cikin tsarin mulki, baya daga cikin haka kawai ba kai aiki ba siɗi ba sadada kana zaman banza a gida ka zo ka ce waya biya ka kuɗin wata 7. Wa isa ka kai zanga-zangar? Ai duk wannan isa rariya ya san za ta zub da ruwa.
Neman haƙƙi.
Neman haƙƙi babu laifi, halak ne, amma kar ka ce za ka haɗa gudu da susa kwankwaso, ba zai yiwu ba. Kana gudu kana susa kwankwaso ba zai yiwu ba, dole za ka ɗauki ɗaya. Ko ka tsaya ka sosa kwankwason, ko kuma ka ci gaba da gudu kar ka sosa kwankwason. To ya kamata Abin da nake nufi, ba yanda za a yi su ce wannan yana daga cikin abin da za a biya su wannan wata 7 ɗin da suka yi wanda ba su yi aiki ba.
Me kake nufi?
Ya kamata su san cewa yanzu lokacin corona, ai wajen wata, wajen shekara 2 aka yi, ba a taɓa biyan sa, ba a taɓa fasa ba su albashi ba, saboda ba dan wani abu, wannan larura ce ta duniya gabaki ɗaya.
fasa
Amma wannan tunda su suka ƙirƙiro ta ta ƙashin kansu, suna so su nemi 'yancin su, to su ma kada su kai 'yancin wasu. Tunda sun ce kaza, in shekara za su yi suna yajin aiki, kar su ɗauka kuɗin shekarar nan su ce sai an biya su. A'a, ba neman 'yanci ba, a neman 'yanci dama ba a yin sa cikin daɗi. Na jarumai ne, ba na ragwage ba ne. To amma su sun suka nuna ragwage ne su.
Na bance ka sarai sai.
Yawwa.